Sorry, honey, I kept you long, ko?
Wannan da sai ki ce min kawai tafi. Kin aje ni over 20 minutes ina zaune na jiran ki.
Sorry, honey, wallahi wani issues ne ya tsayar da ni cikin gida.
What's the meaning of this, Amira? Wannan wani irin kazanta ne haka?
Honey, kana nufin ka ce ni kazama ce?
Yes, of course, amma dai kin san wannan na ɗaya daga cikin nau'in kazanta ko? Kuma kin san ni bana shiri da kazanta.
A'a, ya kake neman kamar da abun babba, Adams?
Okay, ke auren ki kina ganin wannan abun ƙaramin al'amari ne? To wallahi ni aure na wannan babban al'amari ne. Kai gani, ni na haƙura. Ki je ki nemi wani.
Adams! Adams! Wannan wani irin mutum ne haka? Daga tofar da yawu kawai. Ko? I know what to do.
Kai, Lasan, ka turo mun Adamu, ina so in gan shi da gaggawa.
To Baba Alhaji.
To ka turo shi fa da gaggawa yanzu nan.
Za a turo shi insha Allah. Na gode. Assalamu alaikum. Baba Alhaji ya ce lalle mu tura masa Adam.
Tarka shi. Mutumin da baya son ya ji an ambata mishi sunan kauye, sai gashi ana neman shi a kauye?
To ya zai yi? Za ga akwai magana za su yi ne mai mahimmancin gaske kuma ya zama masa dole. To dan ubansa tunda aka haifi ubansa a ƙauye kan ai dole sai tafi ƙauye.
To Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya sa mu ji alheri.
Amin.
Wato Adams, kana bani mamaki saboda duk yarinyar da ka fara soyayya da ita sai ku rabu. Yanzu kana nufin Amira ma ku rabu kenan?
To yaya zan yi? Ai ya zama dole rabu da ita don ba ta yi daidai da tsari na ba.
Ai ko ba za ka samu daidai da wannan tsatsauran ra'ayin naka ba. Yanzu bai da aka lissafi 'yan mata 10 kenan ka rabu da su saboda ɗan wani ɗan ƙaramin dalili.
Suleiman, kai ka san dalilai na akan kazanta ne ko gidadanci. Wallahi dan auri mai kazanta ko 'yar ƙauye ko ba gidajiya, gara na zauna haka ban yi aure ba.
Ni ko kaga na fi son auri 'yar ƙauye wacce idanunta bai buɗe sosai ba, gaskiya.
To Manaiza, don ka ji daɗin citin ɗinta ko?
Eh, gaskiya ni babu magana wani titin. 'Yan matan ƙauye sun fi burge ni kuma gaskiya sun fara sha'awa.
Tab'ijan, in dai ka auri 'yar ƙauye, wallahi ba zan taɓa zuwa gidanka ba don ni ba na son ƙauyawa.
Gaskiya sai dai ka je. Ka bar ka ji Adams, ya kamata fa ka rage tsanantawa akan matan da kake yi saboda yin haka ba daidai ba ne.
Kai kake gani haka, amma ni na san cewa akan daidai nake. Wannan tsari na ne da ka'idata. Ba zan taɓa aure ba sai na samu mace mai ra'ayi irin nawa kuma cikakke. Hello?
Duk abin da kake yi ina son ka bari ka zo gida, ina son ganin ka.
Ok, to gani nan zuwan Allah yadda. Baba, ƙauye kuma?
Ƙwarai kuwa ƙauye. Baba Alhaji ne yake son ganin ka. Kuma ka shirya yau ɗin nan za ka tafi.
Akan wani dalili yake son gani na?
Akan dalilin ubana ne shi kuma kakanka. In ka je za ka ji sauran.
Adamu, wai kai ne damuwanka ne da maganan kin zuwa ƙauye ne? Eh? Tun kana ƙarami, tun baka yi wayo ba, har ka zo ka yi wayo aka ce maka tafi ƙauye, kai ba ka son zuwa ƙauye. Ba san me dalilin ka ba.
Ya zama dole ka shirya ka tafi. Kuma yau ɗin nan ba sai gobe ba. Kuma ina umurtar ka da cewar duk abin da Baba Alhaji ya umarce ka da kai, ka yi shi.
Haba baba, inda zaka bani zaɓi, da sai na sa direba ya je ɗauko Baba Alhaji daga ƙauye, kawo shi nan.
Babu wani direba da za ka aika, kai da kanka za ka je, kuma yau ɗin nan.
Ba damuwa ba. Zan je ƙauyen.
Ke wace irin ba gidajiya ce ba ƙauya? Sha sha sha. Ba ki jin na maki tun ɗazu?
To ai titin ba naka ba ne da zaka dame ni da ihu in bar maka kan titi. Kuma kaka ƙara kira na ƙauye, ni ba yar ƙauye bace ba kuma ba gidaciya bace ba. In kuma wallahi yanzu zan nuna maka halin yan ƙauye.
Yarinya kin tafka babban kuskure. Ba ke kaɗai ba har iyayenki sai sun nadaman wannan abin da kika min.
Wace yarinya ce take da ƙarfin hali a garin nan?
Ina tunanin mahaukaciya ce, amma wallahi sai na koya mata hankali.
Ko da baka koya mata hankali ba, mu ma za mu ɗauki matakin koya mata hankalin. Ko ƴar wace ce a nan gari.
Haka ne Baba Alhaji. A bincika ko 'yar gidan wane ne domin a yi mata hukunci daidai da laifin da ta aikata.
To jikan nawa da ba zai bai huce sati 2 ba nan gaba zai angwance a kallace shi a yi masa wannan wulaƙancin.
Haba ni kuma kaka, ai ina ce da sauran lokaci tukunna.
A'a. Shin baban naka bai gaya maka ba na yanke hukunci za a ɗaura maka aure nan da sati 2 da Innaji ‘yar Adama?
Ni kuma? A'a, san ba mu wannan maganar da shi ba.
To, ai wannan shine dalilin da yasa na ce ya turo ka ka zo nan domin baka taɓa saninta ba, bata taɓa saninka ba, don ka zo ka ganta.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Baba Alhaji, ina wuni?
Lafiya, ba gajiya.
Ina gaji. Ina wuni?
Lafiya. Na gajiya.
Ba gaji.
Sannu.
Mamana, wannan shine yayanki Adamu. Ya zo nan garin ne saboda ke, don ki gan shi, ya ganki, wadda na hukunta za a ɗaura muku aure nan da sati 1.
Kaka, ba wai zan ki maka biyayya ba ne, a'a. Ya kamata a ji ra'ayina, ita ma a ji ra'ayinta kafin a yanke wannan hukuncin.
Kai, Adamu, ni kake faɗa wannan maganar? Ƙarya kake baka isa ba. Kar in sake jin wannan maganar a bakinka. Fiye da shekara 50 a cikin wannan ahalin namu nake yanke hukunci ba a taɓa samun wadda ya musa mun ba sai kai. Baka isa ba. Na riga na yanke wannan hukunci nan da sati 1 takkin za a ɗaura muku aure. Kuma dole ne ka riƙe wannan yarinyar a matsayin matarka.
Wannan yarinya ba halinta ba ne. Inaji. Mutuniyar kirki ne wannan ɗan hatsaniya da kuka yi. Wallahi da ta san gidan nan zaka zo. Da bata maka haka ba. Ka ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Ka ɗauki abin da kakanka i faɗa. Ka yi amfani da shi.
Kuma ina umurtar ka da cewar duk abin da Baba Alhaji ya umarce ka da kai, ka yi shi.
Dan Allah kai haƙuri akan abin da ya faru, saboda ban san ka ba ne sai yasa hakan ta kasance.
Kada ki yi tunanin maganan su Baba Alhaji zai tasiri ko kuma ta tabbata. Ki ɗauke ta a matsayin tasuniya kawai. Babban takaici na shine da kika kasance a cikin dangin mahaifina, amma duk da haka ba zan ƙyale ki ba. Haba baba, kamar ni a ce za a haɗa ni aure da wata 'yar ƙauye, ya za min haka? Gaskiya ni ba na son ta.
Adam, zo.
Adam. Adam.
Baba.
Adam.
Baba.
Na kira ka so nawa?
So uku.
To billahi azim, zaman lafiyan ni da kai shine ka bi umarnin da Baba Alhaji ya gindaya maka. Menene illar wannan yarinyar da aka ce ka aure ta? Menene aibinta? Ya kamata ka sani cewa Baba Alhaji mahaifina ne, kuma ni na haife ka. Na fi kowa sanin halinsa. Wallahi idan ya gindaya maka layi, babu wanda ya isa ya tsallake wannan layi. Duk family ba wanda ya san halinsa sama da ni. Me illata? To barka ji in gaya maka. A family kakaf babu wanda ya taɓa ja da maganar Baba Alhaji. Ba a taɓa yi ba kuma ba za a fara a kanka ba. Ya zama maka dole ka amince da auren wannan yare.
Amma
Saurare, saurare, saurare. Shawara nake baka kuma ya kamata ka ɗauka. Amma fa kana son ka zauna lafiya.
Mama, don Allah ki sa baki ki taimake ni a warware wannan kullin. Wallahi ba na son ta.
Kulli mai warwarewa ake warwarewa. Amma kaga wannan kullum ba zai taɓa warwarewa ba sai wani ikon Allah. Bakin alkalami ya riga ya bushe, ka mika wuya, kaga tafiya ta.
Inoji.
Yawwa inna. Daman tun ɗazu nake jiran ki. Ni da na san gidan da kika je ma ai da binki zan yi.
Amma lafiya?
Inna ni dai gaskiya ba na son wannan mutum. Mugu ne a zalimi ni gaskiya na tsane shi. Dan Allah inna ki je ki ce wa Baba Alhaji a fasa auren nan, wallahi ba na son shi, ni na tsane shi ma wallahi.
Wai da Allah ka dubi kamar ni a ce wai ni ne za a ce wani a wancan ba gidajiyar mace yar kauye village champion da in waye gari in ga wannan yarinya tana nan a matsayin matata, wallahi gara in waye gari in gani a cikin kabari.
Eh to gaskiya auren dole matsala ne, amma tunda abun da ya shafi iyaye dole haka nan zaka yi haƙuri ka aure ta.
What? In aure ta?
To ya zaka yi? Iyayenka ne.
Kai abokina ne fa kake cin aure ta? Wannan local yarinyan?
Dole ka bi abin da suke so idan har kana so ka gama lafiya.
Impossible.
Wow! Inna Allaha khalaqal insan. Kai! Wannan wace irin halitta ce haka? Tashi ɗaya ta sace mun zuciya.
Na zo maki gargaɗi ne, lalle ki je ki faɗa musu ba ki ce musu baki so nan, lalle a fasa auren nan, kin ji na faɗa maki.
To, tunda haka ne ga shawara. Sai ka bari idan ka
Ka ji abin da yarinyar nan ta faɗa jiya ko? Za ta sha mamaki.
To me ta ce ne?
Ah, baka ji maganganun da take faɗa ba ne jiya kuma a gabanka?
Ka san abin naku ne akwai rudani, akwai sai a hankali dai kawai gaskiya. Ni ban ma san me kuke faɗa ba gaskiya a lokacin.
Adam, ina fatan duk wani abubuwa na shirye-shirye dangane da hidimar bikinka, ina fatan ka yi shi ka wuce, domin na tabbata baka manta cewa gobe ne ɗaurin aurenka.
Haba baba, ta yaya dan zauna da matan da ka san ba na son ta, ita ma ba ta so na?
Adam, ba zan tilasta maka sai ka so ta ba, amma zan tilasta maka ka zauna da ita. Kuma zan tilasta maka kai mata adalci, kuma ko da wasa, ko bayan mutuwata ka rabu da ita, to ina so ka sani fa ban yafe maka ba. Kuma ko da wasa kada ka kuskura ka bari yarinyar nan ta kai ƙaranka gurin Baba Alhaji, ko ka bari ta kawo ƙararka gurina, ban yadda ba. Amma idan ita ta buɗi baki ta ce ka sake ta, to don ka sake ta ba kai laifi ba.
Amma baba.
Amma me? Ai na gama magana. Tashi mana.
Yau farin ciki nake da murna, ina ta Allah Allah gobe a ɗaura auren nan.
Ina kenan. Ni kuma yau ina cikin baƙin ciki da takaici wallahi. Saboda na tsana wannan auren, ni fa wannan auren kawai sunan shi baƙin aure a gurina.
Ina ruwanki da soyayyarsa? Ni dai huɗu ba da zan miki, ki je ki tara mana dukiya.
Ina? Dukiya kuma? Mutumin da ba na son shi ya zai in tara mana dukiya kuma?
Ki ci ki da Allah. Ai da ki sisina za ki jawo hankalin shi. Kin ga daga nan sai ki tara mana dukiya, idan kuma akwai abin da ya shige miki duhu kawai sai ki zo ki same ni. Kin gane?
Mama, dan Allah ki dubi halin da ɗanki ke ciki. Ki saka baki a fasa auren nan. Wallahi ba na son ta kuma ita ma ba ta so na. Idan har aka yi auren nan dukkaninmu za mu cutu.
Adamu kenan, ka daina ɓata yawun bakinka. Saboda wannan auren kowa yana farin ciki da shi, akan kuma dalilai guda biyu.
Wasu dalilai ne kenan mama?
Ka gani, za ku yi zumunci da 'yan uwanka na ƙauye, ko da ba ran ma'aifinka. Na biyu, za ka kawo ƙarshen zamanka a matsayinka na tuzuru.
Momi, idan kowa na farin ciki, mu kuma baƙin ciki muke yi. Saboda ba ma son junanmu. Wani irin zama za mu yi a matsayin mata da miji kenan in muka yi auren nan?
Za ku so junanku a hankali bayan an yi auren.
Momi!
Dakata, ka je ka kwanta ka huta, saboda gobe kana matsayin ango ne.
Ba damuwa, zan aure ki, amma za ki gane ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Amma idan ita ta buɗi baki ta ce ka sake ta, to don ka sake ta ba kai laifi.
Na gode Allah da baba ya bani dama ɗaya, saboda haka na yi alkawari sai ke da kanki kin ce in sake ki.
Na ji ni dai gargaɗi nake so in miki da jan kunne. Kin ji? Duk abin da zai miki kar ki kuskura ki nemi saki a gurinsa. Ni dai buri na ki tara min abin da na tura ki kawai.
To ina na ji.
Wa Allah ya miki albarka.
Tunda Allah ya sa an ɗaura auren lafiya, ina mai jan hankalinka da Allah ku zauna lafiya, kuma muna muku fatan alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Ke? Wai baki dama shigo min ɗaki?
Ni na ba kaina damar shigowa. Ha. Kaga ba fa a canja wa tuwo suna fa. Duk da dai na san cewa auren ƙiyayya muka yi da kai, amma fa ni fa a matsayin matarka nake, kuma a ƙarƙashin ka nake. Ni ma fa in gaya maka kawai dole ce ta sa.
Dakata! Wake ma ƙwace ina ne? Ki manta dokokin da na ginda maki a cikin gidan nan? Fita ki bani wuri. Ka zama ba gidajiya kawai. Sai wari ke ta ɗauka ƙauye kawai an kama ko ina sai ko ta ina ƴar ƙauye sai warin ƙauye an shigo wurin shafa ma jikina kafin abokaina su zo su ji wannan warin su min dariya.
Bakin aure.
Yanzu za a kai ki gidan Baba Alhaji. Kina ji na? Kuma ni na san ba abin da zai miki sai dai ci zai miki nasiha. To ki watsi da zancensa, ki tsaya akan wannan huɗubar da na miki, kin ji ko? Kar ki yadda fa duk abin da zai faɗa miki ki dai ki saurare shi, amma kar ki amfani da shi, kin ji ko? Allah ya miki albarka.
To, na kirawo ki nan ne domin in miki nasiha. Kin ga tsakanin birni da nan ƙauye, wannan al'amari na aure da muka haɗa suna farin ciki. To Allah, mamana, kada ki yarda ki ba mu kunya. Duk abin da ya faru na san ke mai haƙuri ce, kuma ki ƙara riɓanya haƙuri a kan haƙuri. Domin shi zaman aure haka yake sai da haƙuri, ka yar a baya ne ka tsinta a gaba.
Allah ya miki albarka. Ki zamanto mai ɓoye sirrin mijinki.
Amin.
Allah ya miki albarka, Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba. Ki yi haƙuri. Aljannarki tana ƙarƙashin ƙafan mijinki.
Kan.
Sai kin ya ɗaga ki taka. Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba. Allah ya
Adam ya yi aure?
Ƙwarai kuwa, Adam ya aure.
Ta yaya Adam zai mun haka? Bayan ina ƙoƙarin in mallaki Adam, ba zan iya rayuwa babu Adam ba, ba zan iya rabuwa da shi ba.
Tabbas na san abin zan ki zafi shi sa na zo na gaya miki. Kamar yadda kike jin cewa ba za ki iya rabuwa da Adam ba, haka ni ma ba zan iya rabuwa da matar da Adam ya aura ba.
Maryam,
Saboda tun da nake a duniya ban taɓa ganin matar da ta ɗaga min hankali kamar matar da Adam ya aura ba. Kuma wallahi na yi alwashin sai na same ta ko ta halin ƙaƙa. Kin ga ko in haka ne jirgin mu ɗaya kenan.
gaskiya akwai babban ƙalubale a gabanmu.
Ki kwantar da hankali. Yaƙi za mu yi cikin kwanciyar hankali kuma za mu yi nasara.
Ta yaya?
Saboda matar da Adam ya aura maƙiyan juna ne, saboda auren dole aka musu, suna kallon aurensu a matsayin baƙin aure. Kin ga ko in haka ne za mu yi nasara cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi.
Ka kawo babban shawara.
Ni na gode wa Allah da babana ya ce bai yarda in sake ta ba sai har in ita da kanta ta furta cewa in sake ta. Kaga ya bani dama kenan.
Dama Adams, wace irin dama kenan?
Kawai zan ringa mata wasu abubuwa da kanta wanda zai sa har ita da kanta za ta furta cewa in sake ta. Yanzu haka da nake faɗa maka na rubuta takardar saki na ajiye a ɗaki jira.
Honey? Wannan kuma wace ce?
Yar aikin ki ce.
Ba ka shiri da ƙazamin mata. Amma ya ka ajiye almajira haka a cikin gidanka?
Kawai taimaka mata ne.
Taimako?
Amina kike ko wace ce? To wannan budurwata ce. Sunanta Nabila. Kuma ta zo gidan nan ta zauna. Duk wani ɗawainiyar ta gidan nan ke ce za ki ringa mata. Kar ki kuskure ki ɓata mata rai. Kin ji ko?
Honey? Ban so kan ba. Ka gane? Allah sarki namiji. Kwata-kwata ba yi da tes.
Bakin aure, ni ban yi dace ba.
Ba don haka na kawo ki gidan nan ba. Ni ba fasiki ba ne.
Ban gane ba. Me kake nufi?
Ina so ki nutsu ki saurare ni da kunnen basira.
Ina jin ka.
Ina so mu yi pretending tsakanina da ke. Wannan yarinyar da kika gani a falo matata ce.
Matarka fa kace.
Eh, amma ba na son ta. Auren dole aka mana. Na kawo ki gidan nan ne domin ta ji haushi, ta nemi in sake ta. In ta yi haka, kin gani kuma sai in kaɗa ta da tafiyanta.
To yanzu me kake son maka?
Yawwa, ina son ni da ke mu pretending kamar zaman daduro muke. Mu dinga kuntata mata na tsawon wani lokaci.
To idan ban da abinka, ta yaya zan zauna a ƙunshe a guri ɗaya kamar wata kayan wanki? Kuma ba tare da harkar da na saba yi ta yau da kullum na nishaɗin rayuwata ba.
A'a, ai ba zai ɗauki tsawon wani lokaci ba. Za ta nemi saki. Sannan in ma haka kike nufi, na yi alƙawarin zan doubling payment ɗinki.
What? If that is the case, no any problem. The damage has already been done.
Yawwa ‘yar gari, yanzu na ji bayani.
Na san za ki fuskanci ƙalubale da yawa a cikin wannan auren. Kasancewa ke da shi ba kwa son juna. Na san halin ɗana akan abin da baya so. Kuma ina roƙon ki ki yi haƙurin zama da shi. Kuma ina roƙon ki wannan alfarma. Ina son ki mini alƙawari duk rintsi za ki zauna da ɗana. Ba za ki rabu da shi ba.
Insha Allah Umma, na miki alƙawari zan yi ƙoƙarin zama da shi duk rintsi ko wuya.
Na gode, Allah ya miki albarka.
Ta ce ba ta son kwana can. Ta ce lallai a nan take so ta kwanta. Saboda haka ki fita ki je can falo ki kwanta.
Wallahi baka da imani. Duk faɗin gidan nan ka rasa inda zaka kawo wannan kilakin ta kwana sai a ɗaki na ina matsayin matarka?
Ke? Har ni za ki kalla ki kira ni da kilaki?
Kilaki ce ke mana, mecece kin banda kilaki karuwa mai neman mazajen mutane a gari.
Ke? Har kina da bakin da za ki kira budurwa ta karuwa? To ke ce karuwa ba ita ba. Yadda goma tafi ɗaya daraja, haka wannan tafi ki daraja a wurina. Maganar da kike wai ɗaki, daman ashe kina da ɗaki a gidan nan ban sani ba? Wannan gidana ne. Ina da damar ne abun da na ga dama a cikin gidan nan. Fita ki bani wuri. Fita mana!
Wani ka san me? Idan ba dan darajanka ba, ka ɗauki action akan yarinyar nan. Seriously, wallahi ba ta isa ta gaya min magana ba.
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Nan ya fi min zama comfortable.
Tab, lalle mutumin nan ya cika cikakken mai iya rashin mutunci. Wannan irin wulaƙanci haka? Ni ce da gida, ni ce matar gida, amma ni za a koro in kwana a falo? Yawwa, tunda sun bar wancan ɗakin, ni bari in je in kwanta can ɗakin.
Aure, ni ban yi dace ba.
Ina yarinyar nan ta kwana ne? Ko dai guduwa ta yi ne? Kada fa yarinyar nan gidanmu ta tafi. A'a, amma da gidanmu ta tafi ina gani da Abba ko Umma da ɗaya daga cikinsu da ya kira ni a waya.
Ba ki dafa min abincin karin kumallo na ba, kin san ƙwarewa nake ji. Kuma kin san bana wuce wannan time ɗin ban ci abinci ba ko? Ke? Baƙauya da ke ni kike matsaki?
Kin ga, kar ki kuskure ki ƙara kiran da baƙauya. Kin gane? Karya irin ki kawai.
Ke har ni sai kira karya?
An faɗa miki, ke ba karyar bace ba? Macijiya kawai wacce ba ta ramin kanta sai dai in an yi ta zo ta shiga.
To bara na gaya miki. Wallahi sai na nuna miki aikin karnuka a cikin gidan nan. Ba ni ke gaya ma karya ba, sai na yi raba ki da gidan nan, ba da gidan nan ke tunƙaho ba. To wallahi sai na yi ajalar gidan nan. Ke da gidan nan sai da ki ga wasu a ciki irin mu.
Aikin banza. Ai ke gidan nan da abin gidan nan ya dama. Bari in gaya miki, ni ba abin da ya dame ni da gidan nan. Na dai fi wata da take yawon iskanci aiki.
A haka dai na hana ki sakat a cikin gidan, kuma ina nan daram, zama daram, babu fashi. Daga nan ɗakin zuwa nan ɗakin. Malam, matanka ta mare ni a falo. Saboda haka kuɗinka ya ninku, ninki uku kenan.
Mari kuma ta haka ya kasance?
Daga cewa ina jin yunwa ta ɗora min abinci, sai ta ɗaga hannunta ta mare ni har tana ikirarin ni karya.
Me yasa baki rama ba? Me yasa baki ci duk zarafinta ba? Shin kin manta dalilin da yasa na kawo ki gidan nan ne? Me yasa kike abu kamar ba ƙwararriyar 'yar bariki ba? Na ɗauko ki na kawo ki gidan nan ne domin ki tsinka igiyar auren nan. Idan ba za ki iya ba zan sallame ki in ɗauko wata ta min abin da nake so.
Assalamu alaikum. Amarya.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Ba ka maka ba?
To shi kenan.
Gashi.
Okay, masha Allah. Na gode.
Sai dai gashi kuma an yi rashin sa'a abokin naka baya nan.
Kake da mu. Ai wajen ki na zo, ba wajen shi na zo ba. Eh. Idan ina son in san zaman ki da abokina ne saboda na san irin turka-turkar da ake damun kafin auren. Ina fata dai ba kya fuskantar wata matsala daga wajen shi ko? Kin ga idan akwai wata matsala ki faɗa min saboda na san halin abokina sarai.
Tabɗijan. Ta ƙauye an waye an shigo birni an sha AC. Ke kuma irin mazan da kike kawo cikin gidanki ne? Irin kalan mazan da taki barikin kenan ta zo miki da shi? To bari in gaya miki. A cika-cikan bariki a matsayin ki ta matar aure, kamata ya ki bi shi can inda kuke baɗalar ku, ba a cikin gidan auren ki ba. Amaryarmu ta ƙauye. Au, na manta in gaya miki.
Ba kowa ke cin ribar bariki ba, saboda haka ki a hankali.
Ke? Ke kuma ce ke?
Dakata malam, babu ruwanka da ni, saboda abin da ya kawo ka cikin gidan nan shi ya kawo ni. Have a nice day.
Na san za a rina. Adam ba zai taɓa dina halinsa ba, amma wannan abun ya wuce gona da iri. Ai ko zama a cikin damuwa bai dace da mace mai kyau kamar ki ba. Adam bai da hankali, bai san cewa zaman ki a gidan nan wata babban ni'ima wajen shi bace. Na tabbata inda za ki bar gidan nan, gidaje da yawa za su buɗe miki ƙofofin shiga, sannan kuma su miki tarba cikin girmamawa. Ya kamata ki rayu tamkar sarauniya Amina. Shi aure ana yin shi don a samu farin ciki da kwanciyar hankali. Idan har babu waɗannan abubuwan, to ba shi da amfani. Ina so ki tunani akan haka.
Ni ban yi dace ba. Bakin aure.
An ba ku hutun ne?
Eh, Mommy, gobe zan tafi.
To Ubangiji Allah ya sa da Allah ya kawo ki lafiya.
Amin.
‘Yar uwanka ne fa, Khadija. Ko an ba su hutu gobe za ta dawo.
Ok. Allah sarki, masha Allah, Allah ya kawo ta lafiya.
Amin, amin. Ya mai ɗakin ka? Matsala ko?
Eh, ba matsala, kawai dai har yanzu ne ita ce har yanzu dai bata sake jiki da ni ba gaskiya.
Ka san yarinya ce. Ya kamata ka yi hakurin zama da ita. Ka riƙe ta tsakaninka da Allah. Tunda yarinyar nan dai amana ce a gurinka. Ya kamata ka yi ƙoƙari ka riƙe ta.
Haka ne mummy, insha Allah zan iya ƙoƙari na daga na kiyaye hakokinta.
Allah ya saka muku da alheri. Allah kuma ya yi muku albarka.
Amin. Amma umma. To ni zan tafi.
What? Karuwa? Adams ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Na san Adam is not a humanizer, but yaushe Adams ɗin ya zama haka?
Eh, haka ne. Daman ba fasikanci yake ita ba, kawai pretending yake yi saboda matar shi ya ƙuntata mata kuma ta nemi saki a wajensa. Kin ga ko idan haka ne, tamkar ya so mana kayan yaƙin aurensa ne.
Tabbas haka ne.
Saboda haka lokaci yayi da za mu wargaza auren Adams. Ke, bari in gaya miki, wallahi a duk lokacin da na ga mata Adams, sai in ji zuciyata tana bugawa, in ji wani abu yana jana. Kai, idan fa ban samu mata Adams ba, wallahi komai zai iya faruwa.
Ba kai kaɗai ba ne kawai. Yanda kake ji akan matan Adams, haka ni ma nake ji akan Adams. Ya zama dole mu raba auren nan kowa ya samu abin da yake so.
Sani e gari, gaskiya ki abokiyar tafiya ce.
Haba Innoji, me kika tara da har ke kike tunanin za ki kashe auren nan? Don haka kul kan ma ki soma barin gaya miki.
Haba inna, sai in zauna ya ta wulaƙanta ni, sai ka ce shi kaɗai ne namiji? Na tabbata idan ya rabu da ni, akwai dubinsa wanda za su so ni wanda suka fi shi alkhairi.
Ke shashasha ce. Shin kin manta abin da ya kai ki gidansa ne? Ko kina so ki watsa min ƙasa a ido ne wai?
Inna, shi fa aure ana yin sa ne saboda kwanciyar hankali, amma fa shi mutumin nan kullum ƙara tsanata yake.
Sam kada ma ki damu. Duk wata ƙiyayyar da zai nuna miki, ki daure ki koma gidan mijinki, kar ma ni ki bari Baba Alhaji ya san zancen nan gaskiya.
Shikenan inna, idan ya kashe ni sai ki je ki ɗauko gawata.
Bakin aure.
Yaro yaro ne, yaro man kaza.
Na yi bakin aure, yau gashi ina kuka. Bakin aure, ni ban yi dace ba. Bakin aure. Bakin
Sai me kai zaki?
Bakin aure.
Daga ina kike?
Wai me yasa za ka ɓata bakinka da tambayar ta daga ina take? Bayan ka san cewa daga gurin saurayinta take.
Me kika ce?
Abin da gaji na faɗa.
Tambayan ki nake na jikin shiru. Ko sai na ɗauke ki da mari tukunna.
Daga gida nake.
Gidanku? Wa baki izini zuwa gidanku?
To ba kai ne ka ce ni da kai abokanan gaba ne a cikin gidan nan ba, ba mata da miji ba, to wa zan tambaya ne?
To daga yau sai yau. In na ƙara ganin kin bar gidan nan ba tare da izini na ba, sai na kakkarya miki kafa. Sha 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 kawai. Tashi.
Wannan shine kura ta ci kura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها وأخرجت الأرض أثقالها.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Kina hanya?
Zauna, zauna, zauna. A'a. ‘Yan mata ke. Ya hanya, ya karatu?
Wallahi makaranta ba daɗi. Ke dai kawai mommy ki bari tun da mun samu mun gama.
Masha Allah.
Amma mommy, daddy, fushi fa nake yi da ku, kun mun laifi.
Kuɗinki ne ƙare ba a tura miki ba ko me?
Idan aka ci kuɗi ne, na san wannan ban da matsala da kai ai daddy, amma ya za a ci bikin my one and only brother ban sani ba, sai dai kawai in ji already an riga an yi.
In dai wannan shine laifin da aka miki, to ki sa a ranki dalilan ƙwaya biyu ne kawai, ba su da yawa. Na farko, ba ma son mu dakatar miki da karatunki. Na biyu kuma, kin san kakanki idan ya so abu. To wallahi shine aka yi abin cikin gaggawa. Ke albishirinki ma ba fa biki aka yi ba. An yi ne kawai aka jajjaba dai aka samu aka yi dai, amma ba wani abu wallahi.
Amma dai at least ko ma dai yaya ne a ɗan faɗa min in zo in ga antina.
Yanzu dai ya isa, ki yi haƙuri, I'm sorry.
To yanzu ga shi dai kin iso, sai ki je ki ɗan huta haka kwana 2, sai ki je ki ganta ko?
Kwana 2 kuma mommy ta yanzu nan ma fa tashi zan yi, ko wanka ba zan yi ba, zan ɗauki jakana kaya kawai zan ƙara in wuce in je gidan su, hutun nan gaba ɗaya ma a gidan sun je in ko daddy.
Za ki iya tafiya, amma abin da nake so da ke, ki nutsu. Ki je ki wanka, ki ci abinci, ki huta. Ni da kaina zan ɗauke ki a mota in kai ki har gida.
Dan Allah daddy.
Insha Allah.
To, thank you daddy.
وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك
Na tambaya ka ce kana kawo shi.
Eh wallahi motan dad na kawo shi a zuwa dan wanki ne da sauran su wanda zai shi.
To ya rayuwa, ya family, ya madam?
Amara tana lafiya, sai dai akwai matsala gaskiya.
Matsalar me?
Kanwata Khadija wallahi wai so take ta zo hutun makaranta a gidana.
A to ai matsalar me? Kanwar ka ce Khadija fa ce za ta zo gidanka hutu.
Akwai matsala mana.
Matsalar me ke?
Ba na son ta san halin da ake ciki a gidana.
Don tana iya tona min asiri a wurin daɗi.
To ba wannan ba, kwana nawa ta a gidan ne?
Wata ɗaya fa tace za ta yi, wata ɗaya.
A wata ɗaya yayi yawa. To ina ma zai yiwu ƙanwarka daga wannan ƙazamiyar matar a gida ɗaya? Ai ba zai yiwu ba ai. Yanzu abin da zaka shine ka lallaɓa ta kawai ta ɗan yi kwana ɗaya biyu kawai ka kora ta. Amma wata ɗaya a gidanka ba zai yiwu ba.
You get the point. Ayya, sorry my angel sister. Wallahi abun ne ya zo unexpected.
Ok to, shikenan. Yanzu ya antin tawa take? I know she must be beautiful, neat and passionate as I know the woman of your choice.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mommy.
Sannu da zuwa.
Sannu.
Ka ƙaraso?
Eh.
Kaga shi kenan sai ka ɗauki ta ku tafi tare.
Wace ce kuma zan ɗauka?
Khadija muna, ai da tun ɗazu ta riga ta gama shiri, kai take jira.
Ka san me yaya? Wannan hutun ma gaba ɗaya a gidanka zan spending.
Gidana kuma?
Eh mana, ko da matsala ne yaya?
Ba haka ba ne. Gani ne tun da kin dawo daga makaranta ya kamata ce kin zauna a gida kin huta. Kada ki je can ki takura.
Wani takura kuma yaya? A gidan naka ne zan je in takura? Haba dai, ni kan bari ma ka ga in je in haɗa kayana in zo mu tafi don naka ko in je in gama kitso.
Na shiga uku.
Magana kake yi?
A babu, ban ce komai ba.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Duba yarinyar nan, sabon zumuɗi, har ta tafi ta manta da wayan nan? Gaskiya.
Ah, mama?
Ka gaya wa Khadija sarkin zumuɗi, gashi ta manta wayanta a gida ana ta kiranta a waya.
Ok, to shikenan zan faɗa mata yanzun nan. Sis, mama fa ta kira ki, ta ce kin manta wayanki ana ta kira tun ɗazun kamar za a fasa mata gida da ƙaran waya.
Sam na manta wallahi.
Yanzu ya za a yi kenan?
To ya zama dole in koma in je in ɗauko kenan.
To shikenan, zan baki ki ai sai ki je ki ɗauko ko?
Ok, to ka banki ɗin kawai sai in je in ɗauko ba?
Mu je mu je mu je mu je mu je.
To ina?
Nake zan baki kuɗi. Nawa ne ma kuɗin?
Nawa ma kuɗin nan da kike ce?
150.
Ok, zan tura miki 200,000 da Allah. Mu je, idan komai lafa za ki dawo. Mu je, mu je, mu je, mu je, ba time, mu je. Karki damu, zan faɗa miki sauran waya, mu je, karki damu, ba time, ba time.
To in zauna a
Mu je mana. Lafiya kuwa? Ba damuwa. Ba san ma je mana, je mana. Ke kuma ina son ja kunnen ki. Kanwata tana zuwa hutun makaranta a gidan nan. Kada ki kuskura ta san me yake faruwa tsakanin da ke. Wallahi in ta sani, ni na san me zan miki. Sai na miki ba daɗi a gidan nan.
No wonder. Ta tukun daga ciki mana, saboda zai kawo wata sabuwar farka ko? To bari in gaya miki ji, ki bi dai a hankali.
Ke kuma fa, wace ce ke and me kike nufi?
Abin da na yi a cikin gidan, shi za ki shiga ki ɗora daga inda na tsaya. Au, na manta ban gaya miki ba. Ki ci kuɗinsa saboda wawa ne, ƙiyayyen matar
Antina, you are so beautiful. Ina fatan dai you are taking well care of my brother.
Allah ya bata jin turanci don a ƙauye ta girma. Ba ta yi karatun boko ba.
Are you kidding me? Kai da kake ce min matar da zaka aura she must be a graduate?
In kawai da an fi ƙarfi na ne aka canza min ra'ayi na aure ta.
To da zaka ce ban yi karatun nasara ba, ai na yi karatun addini, kuma ni na yi ma sauka Alƙur'ani. A ƙwarin.
Wow, amma na ji daɗin haka yaya. Dama burina ka auri lower class. I'm very very happy for you. Antina, kada ki damu. Kin san me? Kafin na gama hutuna a gidan nan ko, sai na tabbatar na koya miki turanci da duk wani abu da baki iya ba.
To ni zan bar ku. Bari in fita sai na dawo.
Yaya, yayin da za ka fita baka ce ma antina sai ka dawo ba kuma ka tambaye ta me take buƙata.
Amarya, mai da me kike son ka miki?
Kai, wai nan kunya ta kike ji? Lallai, kin san me? Ki ɗauke ni tamkar ƙawarki. Ki faɗa mishi abin da kike so ya kawo miki.
Kar ki damu, na san me take so ta ci don siyo mata. Sai na dawo. Wannan jakar na ke kisa ciki tun ɗazu sai zumuɗi kike yi.
Zan shiga da shi yaya. Kin san me? Tashi zan je mu shiga kicin mu haɗa mishi delicious meal. Ina nufin abinci mai daɗi.
So, Anti na kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Dan Allah.
Wallahi, ki dai ki bari ya Adams ba ƙaramin zaɓe ba, I'm very very happy for you. Kin san me? Ba ma wannan ba, yanzu zuwa zan yi mu je falo, yau da ma na miki alƙawari zan fara koya miki karatun Hausa da kuɗin
Ka, dama ina so in koyi karatun boko.
Dan Allah.
In na koya zan ji daɗi sosai.
Na san ya Adams ma zai ji daɗi sosai idan kika koya. Gaskiya Anti Amina kin yi matuƙan bani mamaki, kin yi ƙoƙari sosai.
Allah.
Allah kuwa. Yanda nan da nan fa kika san kika koyi wasu abubuwan, kin ban mamaki sosai.
Ina wuni?
Lafiya kalau amarya ta, ya kike?
Tashi ki bi shi mana.
Ni ɗin kuma?
Ya ke kuma ba mijinki ba ne? Tashi zaki ki bi shi.
Ai na riga na gaishe shi a nan ba shi kenan ba.
Wannan bai wadatar ba. Tashi zaki ki bi shi ki tasa shi a gaba yayi shawa sannan ki taso shi a gaba ya dawo ya ci abinci. Tashi ki bi shi.
In bi shi kuma?
Ban gane ke kuma ba. Kin ga Anta Amina, duk da ban yi aure ba fa amma ina karanta littattafan Hausa. Suna nuna yadda suke zamantakewa auren su, haka ina kallon fina-finan Hausa. Ina yawan ganin yadda suke koya wa mutanen da za su tarairayi mijinsu. Tashi zaki ki je don Allah. Tashi ki bi shi.
Ke? Wa baki izinin shigowa cikin wannan ɗakin? Kada ki ganna sake miki fiska, ki ɗauka da gaske nake yi. Ina yin haka ne kawai kada kanwana ta san halin da muke ciki tsakanin da ke a gidan nan. Amma ko da wasa kar ƙara gangancin shigowa cikin ɗakin nan. Fita ki ban wuri da Allah. Get lost!
Bakin aure. Bakin aure.
Ha, ya dai anti?
Ya ce yana zuwa.
Ok, to tunda haka ne mu je mu jira shi a baranda.
Okay.
A'a, kin ga har yanzu na ji shi shiru. Anya kin je kin mishi magana kuwa?
Na mai magana amma ban san me yana shi fitowa ba.
To bari na je na duba shi ko lafiya sai na mishi magana.
Adam, na sani kai mutumin kirki ne, kuma na sani ba ka son auren nan. Abin da nake so da kai shine ka zama mai haƙuri a rayuwa. Amma ka sani, idan na samu labari saɓanin abin da nake zato, ba za ka ji daɗin zama da ni ba. Idan ranka ya dubu sai ya ɓaci, kuma zan yi fushi da kai fushi na har abada. Ba zan sake waiwaiwa gare ka ba. Take note.
Yaya me nake gani haka takardar sammaci ne wani ya maka daga kotu?
Wallahi wani kwastam mu ne kama wasu mashina muka sayar. Muka bashi kuɗin, bayan ya je ajiye kuɗin kuma sai mantin da ya ce. Shi ne shi kuma ya ce lalle a ofis ne ya manta da kuɗin. Akan haka ne ma ya kai kara na kotun.
To, amma yaya, kai wani mataki ka ɗauka yanzu?
Ya ma ga kuɗin, shi ne kiran yanzu a waya ya bani haƙuri, kuma ya ce zai je kotu gobe ya je withdraw ɗin kes ɗin.
To, hakan ma daidai ne. Amma fa tun ɗazu muna dining table ne muna jiran ka magana abinci.
Abinci kuma?
Eh mana, ba anti ta zo ta kira ka ɗazu ka zo mu ci abinci ba kuma muna ta jiran ka baka fito ba.
Oh, haka ne fa, na manta ne, amma ku jira ni gani nan zuwa.
To yaya, amma dan Allah don't waste time.
Wow, sis, ina abincin ya daɗi. Shi kin yi abinci haka?
Waye gaya maka ni ne? Anty Amina ce nan ta in gaya maka iyaka na kawai a kicin ɗin nan kallo ne da ta yi.
Da gaske? Idanuwana sun kasa buɗewa don na kalli kyakkyawar macen da Allah ya bani a matsayin matan aure na. Kai, tabbas Ubangiji ya min gata da ya bani ke a matsayin matata. Ina roƙonki da ki yafe min musgunan da na maki a can baya.
Ba komai mijina, kar ka damu, komai ya riga ya wuce. Kuma na maka alƙawari za ka same ni kamar yadda kake so. Amma alaikum salam. Ah, ina! Ina sani da zuwa. Ina ke ce? Ke ce?
Na wuni.
Lafiya kalau. Sannu.
Inna, bari in je dan da wani zan ɗauke ki.
Na'am. To, sai ka dawo.
Inna? Kai, ina zo ki zauna. Zo ki zauna ina. A bana bana nan zauna a sama. Yawwa. Inna ke ma fa kina jin daɗi inna.
Ke kike jin daɗi dai. Ni wani jin daɗi nake ciki amma anya Innoji. Za ki yi abin arziki kuwa? Kin san yau watan ki nawa a gidan nan? Watan ki 4 fa. Ba komai ba ana amo ba labari. Ga uban bashi da ake bi na a ƙauye. ₦20,000 fa ake bi na. Kuma mai kuɗin nan ya ce idan ban kai mishi ba gaskiya da matsala.
Kai inna. Mutumin nan fa kin sani inna ba so na yake ba. Yaya za ya ɗauki kuɗin sa ya bani?
Sai ya ɗauka ya baki ne? Baki san ma'ajiyarsa ba ne? Ai zuwa zaki ki ɗan tsakuro ki kawo min.
Inna me haka yake nufi? Yana nufin sata fa kenan.
Sata? Waye gaya miki sata? Ai kayan mijinki naki ne.
Gaskiya inna ni ba zan iya wannan aika aikan ba.
Akan wace hujja ba to bari in gaya miki, bari in miki kankat. In har baki kawo min kuɗin nan da kwana 3 ba ko sai na tsine miki. Kuma sai kin biya ni nono na bari in gaya miki.
Inna inna me inna inna
Kar ki kuskura ki zo kusa da ni bari in gaya miki.
Inna inna inna.
Yau gashi ina kuka.
Abokina, wallahi ina cikin babban damuwa.
Ni na sani, kuma lokaci ya yi da ya kamata ka rabu da wannan matar taka.
Suleiman, ba wannan ce damuwar ba.
To menene?
Na kamu da tsananin son matata Amina.
To me kake nufi?
A gaskiya yanzu a halin da ake ciki ba zan iya rabuwa da Amina ba.
Cap! Babbar magana. To yanzu ya zaka da wannan takardar sakin da ka rubuta ka ajiye a gidanka? Kuma da wanne ido kai zaka kalle ta ka cin mata kana son ta tsakani da Allah?
Yau ɗin nan idan na koma gida zan yaga wannan takardar da na rubuta kuma in neme ta in ba ta haƙuri. In bayyana mata soyayya ta. Saboda haka idan na tashi daga ofis zan je supermarket ɗin ban shopping da ban taɓa mata irinsa ba. Yau nake so ya zama babban dare na cin angwanci na. Daren da babu irinsa a rayuwata.
Hai abokina, anya ko ba asiri ta maka ba?
Babu wani asiri abokina. Kawai dai soyayya ce. Daren yau zai zama daren da ya fi kowane dare a rayuwarmu ni da matata Amina.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yiwu ba. Kenan duk zaman da nake yi ina jira ya zama na banza kenan? Sam ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa haƙura da ita ba wallahi. Kai! Ina!
Sata, waye gaya miki sata? Ai kayan mijinki naki ne.
Gaskiya ina ni ba zan iya wannan aika-aikan ba.
Akan wace kuce to bari in gaya miki, bari in miki kankat. In har baki kama kuɗin nan da kwana 3 ba ko sai na tsine miki. Kuma sai kin biya ni nono na, bari in gaya miki.
Ina me? Ina ina?
Kar ki kuskura ki zo kusa da ni, bari in gaya miki. Kuma na baki nan da kwana 3 kacal, in har baki kama wannan kuɗin ba sai na tsine miki. Sai kin biya ni nono na, bari in gaya miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.